Sunana Honorable Yusuf Ismail, kansulan mazaɓar Tsamiya Babba, kuma House Leader na ƙaramar hukumar Geza. Alhamdulillah, ɗan jarida, kamar yadda kake faɗa, an rubuta an tura, na ji yanzu a bakinka. Ni ina ƙalubalantar da kowanne mutum ne wanda ya ce maka ya rubuta takarda ya kawo an kawai mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gezawa akan wannan makaranta. A tunanin mai girma shugaban ƙaramar hukuma dai, na san a baya akwai lokaci da ya tura mu da surveyor na local government, muka je aka duba gurin da za a ƙara musu block guda biyu. Na san wannan lokacin kuma cikin ikon Allah al'amura suna nan, muna sa ran a kodayaushe zai iya kasancewa a zo wannan aiki, tunda an yi memo an tura daga ministry ya tafi gurin mai girma gwamna, muna jiran ya bamu approval, kuma Allah ya soya da za a yi wannan aiki. Amma batun wani ya zo ya rubuto takarda ko wani kwamiti ko wani individual mutum guda ɗaya wanda da sahalewarsa ne suka kawo wa ko ni a matsayina na kansila ko mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ƙarya ne. Idan kuma da akwai, ya kawo mana acknowledge da ya kawo wanda mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya karɓa ko ni kansila, shi mu tabbatar da an yi wannan abun. Ai alhamdulillah, in dai akan wannan gaban ne, babu abin da zamu ce. Na farko, babu abin da zamu ce wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan harkar ilimi, sai dai mu ce masa Allah saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ja masa gora akan harkar ilimi. Kuma sannan shi kansa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Geza, babu abin da zamu ce da shi a harkar ilimi, sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannunsa. Abubuwan da ya ɗauko gabara ta harkar gyare-gyare irin wannan da shi kansa harkar ilimin, sai dai mu ce Allah ya bashi ikon ya aiwatar da su. Amma kusan zan iya cewa ƙaramar hukumar Geza dai ba a taɓa yin wani ciyaman wanda a watanni shekara ɗaya da rabi ya zo ya yi abin da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gezawa ya yi, Alhaji Muƙaddas Bala Jogana, a harkar ilimi da harkar lafiya da harkar inganta harkar sufuri, a harkoki na wanda ya shafi al'umma. Ba a taɓa yi ba tun da aka kafa Geza, wanda ya zo ya aiwatar da waɗannan abubuwan a cikin ƙaramin lokaci na shekara ɗaya da rabi. Ba in dai ba a gode masa ba, to ba za a ce masa ya kasa ba a wannan al'amuran. A ƙaramar hukumar Geza dai mu ba mu san babu irin wannan, kuma ba mu santa ba. Idan da kuma da akwai ta wacce ake sa tamfol, a zo a gaya mana a wanne gari ne. Mu muna so mu ji irin wannan din saboda dan a gyara, dan soyayya ce za ta sa a faɗa maka wannan din. Amma dai mutane ya kamata su dinga yin adalci a duk lokacin da za su yi zance makamancin irin wannan abubuwan wanda ya shafi al'umma. Idan ka gano laifin mutum kuma ka duba alkhairinsa. Idan aka yi haka ne, ina ganin shi da kansa ya mutum ya zai yi wa kansa adalci kuma zai alƙalanci na gaskiya. Alhamdulillah, saƙona a nan shine ina gode a al'ummar ƙaramar hukumar Gezawa, musamman uwa uba Tsamiya Babba, wanda daga nan na fito. Babu abin da zan ce musu sai dai in ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suna ba mu gudunmawa da haɗin kai akan tsarin tafiyar da harkar mulki. Muna gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma da muke kai muna addu'a Allah ya sa mu gama lafiya. Da ƙarshe ina gode wa kowa da kowa daga ƙaramar hukumar Geza da mazaɓa ta Tsamiya Babba, wacce babban mazaɓa ce wacce da ita ake cin zaɓe a ƙaramar hukumar Geza. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.